Sashe na 212 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 da aka yi wa kwaskwarima ya baiwa gwamnonin jihohi damar yin afuwa ga waɗanda aka yanke wa hukuncin zama gidan yari kan laifuka daban-daban ta hanyar rage yawan shekarun da aka yanke musu ko kuma sakin su gabaki ɗaya. Gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Bello Muhammad, ya dai amfani da wannan dama inda ya yi afuwa ga jimillar fursunoni 46 da ke zaune a matsakaicin gidan kaso na Gusau. Kwamishinan Shari'a kuma babban lauyan gwamnatin jihar Zamfara, Alhaji Janairu Aminu, wanda ya zanta da manema labarai kan waɗanda aka yi wa afuwar, ya ce 30 daga cikinsu an yanke musu hukuncin watanni 6 zuwa shekara 20 a gidan kaso.
Akwai waɗanda an riga an yanke musu hukuncin kisa ta hanyar a rataye su, su 11. A cikin su 11, mai daraja gwamna ya yi mutum tara la'akari sun shekaru gidan yari, wasu sun shekara 20, wasu 25. Sannan cikin su an rage masu zango na su koma su yi shekara 7 marmakin a rataye su. Haka na akwai wasu mutane su ma su guda biyar waɗancan da an masu ɗaurin rai da rai, ka ɗaurin rai da rai gabariya suna cikin hukuncin kisa. Mai daraja gwamna musu afuwa ya mai su hukuncin ɗaurin rai da rai. Da aka samu rahoto bisa bayanin da muka ba cewa lalle bisa ga bayanin da muka samu ga su ma'aikatan gidan da abin da muka zo muka examine da kanmu, mun gano sun mutanen kirki, mai daraja gwamna su ma ya rage musu wannan abu kuma ya rage musu, su ma ya yahe musu.
Janairu Aminu, wanda shine shugaban kwamitin tantance waɗanda ya kamata a yi wa afuwar a jihar Zamfara, ya yi kira ga waɗanda suka amfanar da su kasance mutane na gari a cikin al'umma ta hanyar kauce ma duk wani abu da zai sa su koma ruwa.
Akwai ba samu wannan garaɓasa ba, suna roƙo su ma a sa su. Kace masu kasu damu, insha Allah in dai sun gyara halin su, mai daraja gwamna a shirye yake, a shirye yake yahe musu. Don haka muna nan muna sauraren su, saboda suna gyara halin su, muka samu tabbacin lalle halin su ya gyaru ga ma'aikatan da ke kula da su. Insha Allah su ma za mu gaya ma mai daraja gwamna cewa waɗannan mutane a taimaka su ma a musu afuwa kamar da aka faɗi nan.
Wasu daga cikin waɗanda aka yi wa afuwar dai sun zanta da manema labarai.
Shekara ka nawa a nan gidan?
Na kai 11 years. Ya Allah, kana kallo, yau rana ce wadda mun ka samu kanmu mun zama mutane kamar yadda kowa ya tsinci kanshi yana cikin jin daɗi cikin 'yan uwan shi. Yau ga mu Allah ya maida mu cikin 'yan uwanmu, mu ma muna farin ciki, muna murna, muna godiya, godiya mara adadi.
Nan gidan yari ina da shekara 18 tsare. Ina godiya da Allah da wannan rana da Allah ya gwada mana ita. An yi lokacin da an ka yanke min hukuncin kisa da niyyar cewa a je a kashe ni. Allah ya taimaka, mai girma gwamna ya zo ya taimaka mana mai da mu Lagos. Kuma a wannan rana a yau kuma Allah kuma ya ƙara bashi umarni da mutanensa, an tattauna kuma an zo kuma an yi mana ahuwa.
Gwamna Bello Muhammad ya kuma ba da kyautar naira 20,000 ga kowanne daga cikin mutanen da yi wa afuwar. Jamilu Ibrahim Gusau.